Allah ya ce haƙiƙa mun aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Idan ana maganan da'awa, to annabi Nuhu shine liman, shine farkon manzo da Allah ya tayar a duniya baki ɗaya. Yana kuma daga cikin ulul azmi minar rusul. Shine manzo na farko. Lokacin da duniya ta lalace, shirka ya watsu a bayan ƙasa, annabi Nuhu Allah ya fara tayarwa, ya ce ya kira a daina shirka da Allah. Allah ya ce, walaƙad arsalna Nuhan ila qaumihi, haƙiƙa mun aiki annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zuwa ga mutanensa. Falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Allah ya ce ya zauna a cikinsu yana da'awa, yana karantas da su shekara 1000. Allah ya ce shekara 50 ne babu. Shekara 950, wannan duka da'awa ake yi. Alƙur'ani kenan. Duk abin da ka ɗauko, to Alƙur'ani sai nuna maka limamin ku a wannan layin. Aikin arziki ne ko aikin rashin arziki ne. Kuma wannan da'awa ta shekara 950 ba fa da'awan sati-sati ba ne. Ba fa darasi ne ko wa'azi ne da ake ƙarshen wata ƙarshen wata ba. Inni da'autu qaumi laylan wa nahara.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Alƙur'ani ya ce Allah inni da'autu qaumi laylan wa nahara, ya ce da'awa na yi dare da rana. Yanzu darussan galibi ba sati-sati ake yi ba. Lailan wa nahara. Thumma inni a'lantu lahum wa asarartu lahum israra. Yace kuma na yi da'awar a bayyane a sirrance. Nayi gungu-gungu kuma na yi man-to-man. A'lantu lahum shine yadda muke yin nan, ba kowa yana ji ba. Wa asarartu lahum israra, kuma in bi mutum gefe in kira shi, ce mishi abawa ne. Za a ce ku ne manya a gari, ku ne kuma kuke barna a cikin gari. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, shekara 1000, shekara 50 ne babu. Wannan fa banda shekarunsa. Abdullahi dan Abbas ya ce sai da ya shekara 40 kafin aka naɗa shi a manzo. Ya yi shekara 950 yana wa'azi. Kaga a shekara 1000, shekara 10 ne babu a rayuwarsa. Bayan an yi dufa na an gama, ya ƙara shekara 40 kafin ya mutu. Kaga an haura 1000. Kaga kai yanzu shekarunka ai san maka akai. Allah ya ce illa kamsina aman, shekara 50 ne babu a shekara 1000. Fa akhadhahum tufanu wa hum zalimun. Allah ya ce tufana ya kama su, ma'ana tufana ta halakar da su alhalin suna azzalumai. Fa anjaynahu wa ashabas safina. Allah ya ce sai muka tseratar da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da kuma jama'ar da ya ɗiba a cikin jirgin ruwa. Waja'alnaha ayatan lil alamin. Allah ya ce muka sanya wannan jirgin ruwan ta zama aya ga dukkan talikai. Don a cikinta aka ɗebo kowa da komai, tukunna aka halakar da kowa da komai. Awakinku a ciki aka ɗebo su, iyayenku a ciki aka ɗebo su, komai. Aya ce ko ba aya ba? Aya ce. Kamar yadda muka faɗa, annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shine farkon manzo. Lokacin da shirka ya fantsama a cikin mutanensa, mafi munin Abinda za ka samu mutanenka a kai wallahi shine shirka, shine shirka, shine shirka. Mafi munin abinda mutane za su tsinci kansu a ciki shine shirka, shine shirka. Yau an wayi gari shehunnai, waliyan da ake naɗa su babu aya babu hadisi, duk sun zama abokan tarayyan Allah. Mafi munin abinda bawa zai samu kansa a ce yana shirka ma Allah. To wannan shirka ya fantsama a cikin mutane. Allah sai ta da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Ƙalubalen da Annabi Nuhu ya samu, wannan shirka, waɗansu gaggan gumaka ina jin guda biyar suka riƙe, suka dukufa wajen bautansu koma bayan Allah. Duk wa'azin da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zai yi, sai su tara mutane su ce musu ku yi watsi da shi. Wa qalu la tadharunna alihatakum.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Wa qalu suka ce wa ƴan uwansu la tadharunna alihatakum, kar ku yi watsi da gumakanku, kar ku yi watsi da waɗannan ababen bauta da kuke bauta musu. Wala tadharunna waddan, kar ku yi watsi da wad, gunki ne. Wala suwa'an, kar ku yi watsi da suwa'a. Wala yagusa wa ya'uka wa nasa, ku riƙe su da kyau, ku bauta musu yadda ya kamata. Wa qad adallu kathira, Allah ya ce sun batar da mutane masu yawa, sun halakar, sun halakar. Ba fitina da za a zo wa al'umma da shi mafi muni kamar a zo musu da wani abu da za su riƙe koma bayan Allah, koma bayan Allah. Ba kuma abinda Allah baya rangwame ranar haɗuwa da shi kamar yi mishi tarayya. Ka duba rahama irin ta Allah, ka duba jin kai irin na Allah. Duk ta inda ka kalli rahamar Allah baka isa ka kalli ƙarshen ta. Amma wannan laifi ya ce duk wanda ya je gabansa da shi ba zai yafe ba, ba zai yafe ba. Allah ka yi haƙuri, ya ce ba zan yafe ba. Ai ka san an kai makura, ka san an kai makura. Wa qalu la tadharunna alihatakum, suka ce kar ku riƙe, kar ku yi watsi da ababen bautanku. Wallahi ka kiyayi duk abin da ka gana alaka da shirka. Ita rayuwar nan da ka ganta haka Allah ya yi ta, haka kuma ya tsara ta. Mafi girman abin da yake buƙata a gunmu kar ita shi da bauta. Duk cikin annabawa da manzannin Allah babu Allah, ba kuma wanda ya cancanta a bauta mishi.